Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin 9 ga watan Mayu shekarar 2022. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaki kashi na ɗaya. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaki kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Wahayin Yahaya Sura 22 aya 11 zuwa 15. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 11 zuwa 15. Mara gaskiya ya yi ta yin rashin gaskiyarsa, fajiri kuwa ya yi ta fajircinsa, adali kuwa ya yi ta aikata adalcinsa, wanda yake tsarkakewa ya yi ta zama na tsarkakewa. Gashi ina zuwa cikin hanzari tare da sakamako da zan yi wa kowa gwargwadon abin da ya yi. Ni ne Alfa, ni ne Omega, ni ne farko, ni ne ƙarshe. Albarka ta tabbata ga masu wanke rigunansu domin su samu izinin ɗiba daga itacen rai, su kuma shiga birnin ta ƙofa. Waɗanda aka hana shiga birnin kuwa su ne fajirai da masu shihiri da fasikai da masu kisan kai da masu bautar gumaka da kuma duk wanda yake son ƙarya kuma yake yin ta. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Haka cewa da aka ba mu tana daga inda muka samu karatu a Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Gashi ina zuwa da sauri. Ladana tana tare da ni in ba kowane mutum gurgudun aikinsa. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Gashi nan ina zuwa cikin hanzari. Sakamako kuma tana tare da ni in ba kowane mutum gurgudun aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaki kashi na ɗaya. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaki kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, akwai labarin wani ɗan mai kamun kifi wanda uban nasa ya koya masa yadda ake yin iyo tun kafin ma ya iya yin magana, wato tun yana nan ɗan ƙaramin yaro. Haka uban nasa ya koya masa iyo kafin ma ya fara magana yadda ya kamata. Shi wannan malaminsa mai kamun kifin ne da kansa, wato babansa shine malaminsa na koyar masa. Wannan mutumin mai kamun kifin nan yana da ƙauna sosai, amma kuma yana da ƙa'idar horo ƙwarai, wato in ta zo ta horo bai da wasa ba, kuma bai ya tsautawa. Kaunataccen Ubangiji, kowane rana sai ya nace cewa yaronsa ya shafi sa'o'i da yawa cikin ruwa, yana yin sabbin shanyarwa jiki da kuma fasaha. Wato kowane rana uban yaron nan yana masa koyi, yana horar da shi domin ya zama gwani cikin iyo a cikin ruwa. Kullum sai sun yi horon rayuwa cikin ruwa, ta kuma duk yadda yaron ya yi iyo, mahaifinsa bai ya gamsuwa ba. Wato komin ƙoƙarin wannan yaro ya burge uban nasa, sai ka ga uban ma bai gamsu ba, wato kamar yaron bai yi komai ba. Kaunataccen Ubangiji, babban abin da ya fi wahala ga horar da yaron nan, wato cikin horon da yaron nan yake fuskanta, abin da ya fi wahala shine abin da mahaifinsa ke kira sake jiki na iyo ba tare da an nitse ba. Wato wannan ya ƙunshi motsi a cikin ƙananan darori a cikin ruwa mai zurfi. Menene ake nufi a nan? Baban wannan yaro yana koya masa yadda idan ya shiga ruwa, ruwa da take guduwa amma za ka ganta kamar bata motsi ba. Irin ruwan nan yana juyawa da ƙarfi a ƙasa, amma sama sai ka gan shi kamar ba komi. To uban yaron nan kullum yana koya masa yadda zai iya ajiye kansa a saman ruwan nan, wato saman rakumin ruwan nan, komin yaya ruwan yake juyewa kansa ba za ta nitse ba. Wannan horon kullum uban na koya wa ɗansa, kuma yana ɗaukan lokaci sosai, wato tsawo'i da yawa, awa da yawa, domin yaron ya horu. Da farko yaron ya jure duk, yana fatan cewa ai ba da jimawa ba duk wannan horon za ta ƙare. Daga baya kuma sai ya ga kaman abin ta ci gaba akai akai. Bisa ga haka sai ya fuskanci mahaifinsa kuma ya yi masa tambayar menene dalilin da ya sa horon ya kasance da wuya, kuma banda wuyanta tana ɗaukan lokaci sosai. Kana horon don ranar hatsari ne wanda shi har yanzu bai ga hatsarin ba. Wato wannan tambaya ne da ɗa ya yi ma babansa. Haka kuma shi uban nasa mai kamun kifi mai koyar masa sai ya amsa wa yaronsa cikin murmushi a hankali, yana shafan bayan yaronsa, yana ce masa, ɗana, ba za a yi hatsari ba har tsawon shekaru 20, kai ko ma 30, kai za a iya shekaru 60 ma ba a yi wani hadari ko hatsari ba, amma tabbas wata rana ba tare da an sani ba guguwar za ta zo. Idan ta zo, waɗanda ba su shirya ba za su biya sakamakon rashin shiri da horo. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga wannan bayani da uban nan ya yi ma ɗansa, ɗansa ya haƙura a hakan. Ana nan shekaru da yawa bayan haka, sai wata rana rabin mazan ƙauyen samarin nan suka shirya za su tafi balaguro domin kamun kifi. Yaron nan kuwa shi ma ya kudura zai je kamun wannan kifi tare da su. To, a wannan lokacin zamani ta kai ga manyan kifi sun daina iyo kusa da wannan ƙauye. Da haka duk lokacin da ana neman a kama manyan kifi ba ƙanana ba, to dole ne sai an tafi har can cikin teku gabaki ɗaya, ciki ciki sosai kamun a samu manyan kifi. A wannan ranar sai suka tafi hakan nan domin su samu manyan kifi. Suka shiga cikin teku sosai. Ana nan kenan suna iyo, sai ga guguwa mai tsanani ta taso musu. Ta zo ba zato ba tsammani.
Ta ɗauki sa'o'i, wato lokaci, tana ta tayarsuwa, tana ta juya ruwa, rakumin ruwa ko ta ina ya mamaye kan ruwa. Lokacin da guguwar ta lafa bayan sa'o'i da yawa, sai mutane da suka rage waɗanda suke can cikin gari da ba su biyo su ba, sun yi tunanin abin da ya faru. Bisa ga haka sai suka shirya wata tawaga domin a je a yi cikiya a ga waɗanne mutane ne suka tsira waɗanda za a iya taimaka a cece su. Amma mutanen nan da aka shirya su da suka iso, wato tawagar cikiyar ceto da ta iso wannan wuri, rai guda ɗaya ne kawai aka samu. Kuma wannan shine ɗan mai kamun kifin nan wanda ubansa kullum yana masa horo. Aka samu yaron nan yana tashe bisa kan ruwa, bai nitse ba. Ruwan nan tana ta zagayawa da shi, wato bisa kan dairar rakumin ruwan. Godiya ga Allah Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, yayin da ya hau ɗaya daga cikin kwale-kwalen ceto da suka zo, wato wannan yaro sai ya shiga cikin jirgin ruwa, kwale-kwale kenan. Bayan da yana shiga haka, sai ya tuna da maganar mahaifinsa wanda yake cewa lokacin da hadari zai zo, waɗanda ba su shirya sun horar da kansu yadda ya kamata ba za su biya sakamako. Sai yaron nan ya tuna abin da uban nasa ya dinga gaya masa. Ya sha ganin abokan wasansa da dama sun hallaka saboda sun kasa yin iyo sosai, wato shi uban nasa kenan. Lokacin da yake gaya masa, ya ce ya saba gani yanda mutane ke hallaka duk lokacin hatsarin guguwa nan ya zo, domin me? Domin ba su hori kansu ba su iya iyo sosai, saboda ba su horar da kansu ba yadda ta dace. Ya ga mutane marasa shiri sun biya da rayukansu. Bisa ga tunawa da wannan, yaron nan shi ma yau ya ga abin da ya faru, shi kaɗai ne ya rayu. Godiya ga Allah Ubangiji, domin uban yaron nan ya horar da shi, shi ma yaron ya hakura ya bi horon. Inda muke ƴaƴa ne, bari mu zama masu biyayya a cikin sunan Yesu. Inda kuma muka tsaya matsayin iyaye, bari mu zama masu horar yaranmu ba tare da wai muna totsaya musu ba, amma cikin ƙauna mu hore su, domin duk wata guguwa da za ta taso su samu jimriya su yi nasara a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, akwai haɗari da ke zuwa ba da jimawa ba, ana kiranta fyaucewa. Sai dai waɗanda suka yi shiri ne kawai za su samu tsira idan ta zo. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi da wannan fyaucewa? Littafi Mai Tsarki ta ce mana ranar tashin kiyama ƙaho za ta busa. Idan kahon nan ta busa, to waɗanda suka mutu adilai za su tashi. Haka kuma Ubangiji Allah zai fauce dukkan adilai da masu bi, zai fauce su, za su tashi daga cikin duniya a hau bisa sama. Wannan ita ce fyaucewa. A wannan ranar mutane da yawa za su yi kuka da cizon haƙora. Mutane da yawa za su ƙarasa a cikin jahannama, suna ƙonewa cikin azabar har abada, domin lokacin da suke jin daɗin duniya sun yi banza da Allah da kuma ƙarfafawansa domin su yi rayuwa mai tsarki. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan fanni a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, waɗanda aka fyauce su su ne waɗanda sun karɓi Yesu Kristi a matsayin Ubangijinsu da Allahnsu da mai cetonsu. Amma kuma mun ji abin da zai faru da saura. Kaunataccen Ubangiji, idan wannan lokaci ya zo, shin yaya za ku kasance? Kuna cikin masu tsira ne tare da Yesu Kristi ko kuma masu hallaka zuwa jahannama? Bari Ubangiji Allah ya sa a zama masu tsira tare da Yesu a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, idan tankawar ku, wato ansar ku ita ce kuna ga kaman wuta za ku, to me zai hana a tuba yanzu haka? A yi addu'a a karɓi Yesu Kristi, a ce ya Ubangiji na tuba, ka gafarta min zunubaina. Daga yau ni naka ne, na yi na'am, na ba da gaskiya ka mutu ka tashi. Kai ya Ubangiji Yesu, kai ne mai ceto na, kai ne Ubangiji na. Ka rubuta sunana cikin littafin rai a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan an yi wannan an karɓi Yesu Kristi kenan. Barka da shigowa iyalin Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, darasi mai mahimmanci da aka ba mu ya ce kada a damu da cewa mutane da yawa ba sa shirye-shiryen fyaucewa ba. A tabbata an shirya don kada a yi kuka a ranar. Kaunataccen Ubangiji, mai darasin mu take karfafawa? Tace kada mu damu don mun ga mutane ba su shirin fyaucewa ba. A'a, mu yi shirin. Kamar yadda yaron nan bai taba ganin hatsari ba, kuma ya ga sauran da suke iyo da su ba su damu ba. Amma uban ya tabbatar ya ƙarfafa ɗansa, ɗansa kuma ya yi biyayya, haka ya samu tsira a ranar. Don haka mu ma ana mai da hankalinmu mu tabbatar cewa muna shiri don a ranar fyaucewa mu samu tsira, kada mu yi kuka. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun shekara muna cin gaba da tarihi ta biyu daga sura 16 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fuskar.